Farhan. Farhan. Na amince.
Mata da mijinta tsakani sai rabbana. Indai aka yi haɗin kabar su za su ɗanɗana. Aye. Mata da miji.
Ka kusa zuwa gidan ne? Ah, to tunda ka ƙaraso shigo mana kawai. Yawa. Wa alaikum salam. Barka da zuwa. Bismillah, zo ka zauna mana. Abbas.
Yanar gidan ya canza ya koma haka. Tun kafin na dawo gida, nake ta jin labarurruka marasa daɗi da suke ta faruwa.
Ya jaraba ta ku?
Alhamdulillah. Amma gaskiya ban ji daɗin ganin ka a irin wannan yanayin ba, babban yaya.
To ya za a yi? Diya da rayuwa ta sauya. Ai sai karɓe ta haka, ko kuwa? Ka shiga ciki, ka je ka iba abinci ka ci.
Karatu alhamdulillah mun kammala. Yanzu ma mun zo ne kuma fara shirye-shiryen sabis kuma.
Masha Allah. Idan ka gama cin abinci, akwai inda za ka raka ni. Ka ji ko?
Sani da zuwa.
Barka da fitowa, Hanan.
Ya baka zo da aminiyata ba? Na ga yau kai kaɗai ka zo.
Wallahi da tare za mu zo da ita. To na bi ɗan wani guri ne sai na ga kan na yi latti. Bari in fara ƙarasowa ni ɗaya. In ya so daga baya sai mu zo tare da ita.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, ta min bayanin yadda kuka yi da ita. Kuma gaskiya na ji daɗi. Domin ko a mafarki ban taɓa zata za ki amince da wannan batu nawa ba. Kuma ina fata za ki yafe min abubuwan da suka faru a baya tsakanina da ke.
Ai ko da bata zo min da wannan maganar ba, duk abin da ya faru ya riga ya wuce, kuma ko kaɗan ban riƙe ka a cikin zuciyana ba, saboda ka yi nadama kuma ka bi sharuɗɗuka na tuba. Kuma sannan bugu da ƙari ka daina aikata laifuffukan da ya janyo ka aikata wannan abu. Sai dai akwai wata alfarma da nake nema a wajenka.
Alfarma kuma? Babu komai, ki faɗe ta, in dai bai saɓa wa shari'a ba kuma bai fi ƙarfi na ban Allah yadda ni mai miki shi ne.
Abin da nake so shine ina so ka yi adalci a tsakaninmu. Ba na so ka musguna wa Farhan. Saboda idan ka musguna mata ba zan taɓa yafe maka ba, kuma ni ma ba zan yafe wa kaina ba.
Ki kwantar da hankalinki. In Allah yadda zan yi adalci tsakaninki da Farhan. In Allah yadda babu wani abu na cece kuce ko na musgunawa da zan yi wa ɗaya daga cikinku. Ke ma kuma ina fata za ki haƙuri da abubuwan da za ki gani a gidan, domin kin san an ce zo mu zauna zo mu ɓata, kuma zaman kishi ba wasa ba ne.
To Allah ya sa.
Amin.
Ina kwana?
Lafiya kalau, ya gida?
Na gajiya, lafiya lau.
Wai kin yi bacci jiya da daddare kuwa?
Na yi bacci, me zai hana ni yin bacci?
Ai na ga kin share falo ne, ɗaki kin gyara, bayan gida da kicin. A daren jiya kika yi aikin kenan ko yaya?
Da safen nan na yi.
Ha! Allah ya miki albarka.
Amin.
Gaskiya kin yi namijin ƙoƙari wallahi.
Na gode.
Ina ita wannan take?
Bata fito ba tukun.
Yanzu haka bata yi sallah asuba ba wallahi. Bari in shiga in same ta. Salamu alaikum. Farhan. Farhan.
Farhan! Wai ke kullum ba kya tashi da wuri? Kullum ba za ki tashi ki yi sallan asuba a kan lokaci ba? Kullum a makare kike yi? Wannan wani irin hali ne, Farhan?
Na tashi a yanzu. Hanan ta tashi ne?
Tun yaushe ta tashi? Ni kaina ta riga ni tashi, kuma duk aikin gidan nan ta riga ta gama shi. Amma ki kina nan kina bacci. Ya kamata ki gyara halinki.
Na tashi a yanzu.
Ba ya kamata ki gyara halinki wallahi.
Ashe kun dawo Kano da zama?
Wallahi mun dawo Kano da ke kasan babanmu ya yi ritaya, kawai sai muka dawo gida.
Gaskiya. Yanzu duka duk 'yan gidanku duk kuna Kano kenan.
Eh.
To amma dai kun bar Hausawa da zama ko?
Mun bar Hausawa mun koma Sharaɗa.
To kuma gashi tun da na dawo wallahi ba mu yi magana da Hajiya ba, shi yasa ban san abin da yake tafiya ba.
Nakan zo gidanku kuwa sosai, daidai kawai da lokacin baka dawo bane shi yasa ba mu haɗu ba.
Gaskiya. To idan har da gaske kan zo gidan namu, me yasa tun da na dawo baki zo gidan namu mun haɗu ba?
Wallahi nakan je, kuma Samira ma takan zo gidanmu wani lokaci in ta samu lokaci. Dai kawai dai haɗuwan ne wuya.
Gaskiya ne. Kin zo na abu Aliya? Ba fa ƙaramin ƙoƙari ne ba da na gane ki, saboda gaba ɗaya kin sauya kin koma wata babbar yarinya.
Da ni ƙaramar yarinya ce.
Ah, to fa an zo gurin. To ko sai kike sai na tuna miki lokacin da kuke wasan ƙasa ke da Samira ƙofar ɗaki na.
A irin wannan yarantan ai kowa yayi, ko kai ma so kake in tattono abin da kai.
A'a a'a, Allah ba ki haƙuri. Allah ba ki haƙuri. A bar wannan shafin a rufe shi.
Ka ji tsoro kenan.
Eh, in dai haka ne na yadda na ji tsoron in dai haka ne. Aliya.
To Abbas, na gode.
Babu damuwa Aliya. Ki gaishe da 'yan cikin gidan. Kuma insha Allah ni ma zan samu lokaci zan zo sai mu gaisa da su.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam, san da dawowa.
Yawa, sannu Farhan.
Yawa.
Kuna nan kalau?
Lafiya alhamdulillah.
Ina abokiyar zaman taki a nan?
Tana ɗaki ba ta jin daɗi ne.
Amma shine ko ku kira ni a waya kusan da ni in zo in kai ta asibiti? Ha, ku dai mata sai a hankali, bari in shiga in samu. Ya kike jin ciwon kan yanzu?
Sauƙi.
Farhan, mu za mu je asibiti. Me ma za mu iya daɗewa. So in kin gaba mu dawo da wuri ba sai kira mu a waya ko?
To babu damuwa.
Sai mun dawo.
Allah kiyaye. Allah ya sauke.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Farhan. Farhan.
Ina ga bacci take.
Ba ki ji shigowar mu bane?
Gani. Kun dawo ashe?
Wallahi mun dawo. Muna ta kiran ki. Bacci kike ne ko me? To albishirin ki. Aminu yake dai Allah ya bata juna biyu.
Ciki.
Kwarai da gaske.
Allah ya raba lafiya.
Amin.
Sannu Hanan.
Yawa sannu.
To kin ji dai abin da likita ya ce. Kar ki dinga wani aiki mai nauyi a gidan nan. Kuma ki dinga bacci akan kari, kina cin abinci mai kyau saboda abin da yake cikin ki.
Me kake ci da baka ke zuba?
Abin da na daɗe ban samu ba Allah ya bani, ai dole in yi zumuɗi a kai.
Allah da ya fiddo shi lafiya.
Bari in shiga in same ta. Lafiya muna zaune a falo kika dawo nan kika zauna ki kaɗai?
Zan jona ruwa a hita ne shi yasa.
Na shirya ne ni daman zan fita. To ina so in gaya miki sharuɗan da likita ya gindaya mana akan Hanan. Ya ce a dinga bata abinci mai kyau tana ci. Sannan kuma ta dinga samun isasshen bacci. Sannan wannan aikace-aikace kar mu barta ta yi saboda kar a zo a samu matsala. Kin ga in ba mu lura da ita ba za a iya samun matsalar. Shine na ce bari in gaya miki.
Insha Allah.
Amma kin tabbatar lafiya ne ko?
Babu wani abu.
To shike. Sai na dawo.
Ai tun da kika shaida min cewa kin roƙi mijinki ya auri ƙawarki, na tabbatar da cewa kin ɗauki wuƙa kin daba ma cikinki. Baki san halin kishiya ba ne? To yanzu gashi ta zo ta amshe gidan, ke kuma kin zama bola.
Hajara, ban taɓa tunanin Hanan za ta tsaya ta zuba ido akan irin abubuwan da Rabi'u yake yi mun ba.
Ita me ya dame ta? Abin da take nema ne ta samu. Ke dama kina tunanin a duniyan nan akwai wata macen da zaki bata amana auren mijinki sannan kuma ta zauna da ke tsakaninta da Allah?
Yanzu Hajara ya zan yi kenan?
Yanzu sai ki shirya zama 'yan reno tunda ya auro wacce ke haihuwa. Ya samu abin da yake so, ke kuma baki da wani mahimmanci a gare shi.
Tabbas na da ɗan adam butuli ne. Mutum ba abin yarda ba ne. Kin ga ke 'yar uwata ce. Dan Allah ki bani shawara yadda zan bullo wannan lamarin.
Shi kenan. Shawaran farko da zan baki. Wannan sunan da kike kiranta da shi na aminiyarki, ki gaggawar goge shi saboda tsakanin kishiyoyi babu wani amintaka. Ki goge shi sannan ki yi fito na fito da ita. Ki nuna mata babu wani mutunci, babu wani amintaka tsakaninku.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Farhan. Farhan. Ina kamar tana ciki ba? Bari na kira wuta. Okay. Assalamu alaikum. Ashe kina cikin ɗaki. Ina ta magana na ji shiru. Ashe kina ciki. Na ce ki zo ki ga kayan da muka so.
Wani kaya zan je in gani? Wannan kayan aiko ya riga ya shafa. Me zan je in gani in yi da su?
Farhan, me haka ke fitowa daga cikin bakinki? Na ɗauka abin da ya shafi ɗaya daga cikinmu ya shafi mu ne ga baki ɗayanmu.
A da kenan da na yi kuskure na ɗauke ki a matsayin aminiyata. Amma ban da yanzu.
Don Allah kyautata min zato. A iya sani na tun da na shigo cikin gidan nan ban taɓa aikata wani abu da zan shiga tsakaninki da mijinki ba. Ina ƙoƙarin in ga cewa na daidaita komai ya tafi daidai.
Wani daidaito?
Fifita kin da yake yana nan nan da kina tarere yake saboda kina da ciki yana kashe miki kuɗi? Shine yake daidaito? Ko ko ba mikin da yake yi akan duk wani abu da ya shafi cikin gidan nan? Kafin ki shigo cikin gidan nan, ina zaune lafiya da mijina. Duk abin da nan ina burge shi kuma yana yaba min. Amma tun da kika shigo cikin gidan nan, komai ya riga ya sauya.
Farhan, tun farko abin da na guda kenan. Na ƙi yadda na amince da abin da ke faɗa min saboda na san cewa kishi babu abin da bai haifarwa. Tsautsayin da nake gudu kenan kuma gashi ya faru.
Wannan ba tsautsayi ba ne. Daman kin riga kin shirya wa hakan. Shi yasa kika shigo cikin gidan nan. A da lokacin da nake tare da shi, babu macen da yake so yake gani take burge shi sama da ni. Amma tun da kika shigo, komai ya riga ya sauya. Wannan shine abin da kike kira da tsautsayi? Akan idanki, kina kallo yake nuna min bambanci a cikin gidan nan. Kin taɓa yi mishi magana? Ko kin taɓa nuna mishi cewar abin da yake yi wannan kuskure ne? Ba ki taɓa yi ba.
Haƙiƙa na yi kuskure da na bari hawayen da ke cikin idanuwanki suka ribace ni na amince da abin da kika faɗa min. Yanzu ga abubuwan da suke faruwa. Ban san haka zaki ba, ban san haka zai kasance ba tsakanina da ke.
Lokacin da na sa shi a gaba, na dage kan cewar sai ya aure ki. Ban yi tunanin komai zai zo ya sauya daga baya ba. Sai gashi abin da nake tunani ba haka ba ne. Komai ya riga ya lalace.
Farhan, me ya haɗa ki da abokiyar zaman ki Hanan?
Me ta je ta sanar da kai?
Farhan, na san Hanan ba za ta miki abin da za ta ɓata miki rai ba. Tunaninki ne yake gaya miki haka. Yanzu ga ta can ta haɗa kayanta wai gidan nan za ta bari, na san wani abu kika mata.
Na faɗa mata abin da ya dace in sanar da ita. Ta raba ni da kai. Tana ƙoƙarin shiga tsakanina da kai. Wanne ne abin da bata aikata shi ba a cikin gidan nan?
Wannan ba wani abu ba ne illa bakin kishi kawai, kishinki ne ya tashi kawai. Amma ni na tabbatar Hanan a gaban idona ba za ta zage ki ko ta miki wani abu mara daɗi ba.
Inda yana da bakin kishi, kai ya kamata ka fara sanar da haka kafin wasu su faɗa. Kuma inda ina da kishi, babu yanda za a in durƙusa a gabanka ina roƙon alfarmar ka aure ta.
Amma kin san dai tsakanina da ke ban taɓa cutar da ke ba. Haka ita ma Hanan ban taɓa cutar da ita ba. Da ba zan yi adalci a tsakaninku ba, da ba zan aure ta ba. Ya kamata ki fahimci wannan.
Baka ɗauke mu ɗaya ni da ita ba. Idan da ka ɗauke mu ni da ita ɗaya, babu yanda za a yi ka dinga min cin kashin da kake min a cikin gidan nan.
Yanzu sabida Allah in zaki min adalci, akwai wani abu da na taɓa miki na musgunawa? Sai dai in miki ba tare da na sani ba.
Idan ka ya riga ya rufe, Rabiu. Ba za ka taɓa ganin abin da kake yi min ba. Don haka ina so in sanar da kai cewa zan haɗa kayana zan tafi gidanmu. Kuma kaka kuskura in ga ƙafarka a ƙofar gidanmu in dai ba takardar saki na ka je ka yi min ba. Na gaya maka.
To ina roƙon ki dan Allah ki rufa mana asiri, ki rufa kanki asiri. Ai sai ki sa duniya ta zage mu. Sai a ce mun haɗa kai da Hanan mun wulaƙanta ki, mun miki butulci, wanda kuma ba haka ba ne.
Kafin duniya ta zage ku, ku ya kamata ku fara zagin kanku.
Farhan, kar mu yi haka da ke.
Kaga, ba na son wata magana da kai.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Zauna.
Sorry fa, na baka kana ta zaman jira na. Umma ne wallahi ta ɗan aike ni wani waje.
Ba komai.
Amma me yasa ka zaɓi mu zo nan mu magana?
Na zaɓi nan ne mu yi magana da ke wannan keɓaɓɓen gurin saboda akwai wasu tambayoyi da nake so na miki. Kuma ina fatan za ki gaya min gaskiyar abin da na tambaye ki hali.
Ina jin ka, menene tambaya?
Dan Allah, akwai wani wanda kike so ne? Ko kuma akwai wanda aka muku alƙawarin aure ke da shi a gidanku?
To amma ai a gani na wannan tambayan is common, ko a waya ka kira ni zan baka amsar sa ko?
A ganin ki kenan, amma ni a ganina ba haka ba ne. Saboda gara mu zo keɓaɓɓen guri, duk da dai ban san wace irin amsa za ki bani ba idan na miki tambayar da zan miki.
So kin ga yana da kyau in zo in ji kunya, amma kunya zan je in ji ni ɗaya ba tare da wasu sun kalle ni ba.
To, gaskiya idan na ce maka babu wanda nake so ko yake so na, na yi maka ƙarya. Don kamar ni a ganna a ce bani da saurayi ai ba zai yiwu ba. Amma maganan aure ne dai babu wanda muka yi alƙawarin aure da shi, kuma a gidanmu ma babu wanda aka bayar da ni da shi.
Aliya, gaskiya na ji daɗi da kika gaya min gaskiya, baki ɓoye min komai ba akan tambayar da na miki. Tun lokacin da na fara ganin ki Aliya, akwai wani abu da na ɓoye a cikin zuciyata. Na daɗe da shi a raina. Amma na kasa furta miki ne har sai lokacin nan irin wannan. Idan na miki tambayar da na miki, kika bani amsa, ni kuma sai na sanar da ke abin da yake raina.
Allah dai ya sa ba cewa za ka yi kana so na ba.
Aliya, akwai wata matsala ce a tattare da ke da in nace ina son ki zai zama damuwa?
Ƙwarai kuwa.
A ɓangaren ki kenan.
Ta ɓangaren ka.
Ban gane ba.
Abbas kenan, ba za ka gane ba. Sai lokacin da ka ɗauki magana na ka kai gidan tukuna za ka gane abin da nake nufi. More especially ma gurin ɗan uwanka.
Yaya Khalil?
Ƙwarai kuwa.
A'a. Aliya, yanzu kina so ki ce idan na je na samu iyayena da ƴan uwana na gaya musu cewa ina son ki, idan har suka amince in na dawo gare ki za ki karɓi soyayya ta?
Me zai hana? In dai aka ce babu matsala, ni kuma na yi maka alƙawari zan karɓi soyayya.
Kin tabbata?
Kai wai me yasa tun da ka dawo ba a ganin ka ne?
Wallahi ka san da yake akwai friends ina haka da na yi daɗe ba ma ba, shine nake bin su one by one ina ɗan kai musu ziyara.
Kai dai ka faɗi gaskiya. Ko da soyayya ka je ka fara? Ka san fa matasan nan idan ku fara soyayya sai ku dinga wani inda inda.
Big bro, daɗi na da kai gaskiya akwai saurin gano mutum wallahi.
To ka gani. Amma wace ce yarinyar?
Ai so ne surprising ɗinka. Yarinyar nan ce fa Aliya.
Wace Aliya?
Aliya dai da ka sani, makwabtan mu wanda muka zo na ga gida ga gida.
Me kai ka gurin wannan yarinyar kuma? Yaya muna zaune lafiya zuri'a fara ta zaka zo ka cakuɗa ta? Menene ya kai ka nan?
Yaya? Ita Aliya tana da wata matsala ce wacce bai kamata na har alaƙa soyayya da ita ba?
Matsaloli, domin idan na fara zayyano maka su yanzu sai muka har gobe ma ban gama ba. Gaskiya ni ban ji daɗin wannan zaɓin da kai ba. Idan za ka sai yasa yake da kyau ku yaran nan ku dinga shawara da mutane kafin ku je ku jajibo wani zance da ya shafi aure, amma ba kwa ji. Akwai 'yan mata da yawa kamar jamfa a Jos. Idan zaka nemi ta ka je ka aura, ka je ka nemi ta ka je ka aura, amma wannan Ali ka yi maganar ta. Ka dole dai kai nazari, na gaya maka, idan kuma ka dage ka ce sai ita din shikenan. Amma ni dai na gaya ma abin da ya kamata in gaya ma.
Dama ai na faɗa maka. Duk lokacin da ka ɗauki magana na ka kai gidanku sai an samu matsala.
Amma me ya jawo hakan Aliya? Dole akwai wani abu da ya faru tsakaninki da ɗan uwana.
Ai ina cewa da ka je ka same shi ya faɗa maka ne.
A'a, ni bai faɗa min komai ba. Kawai dai na fuskanci akwai wani abu mummuna ko kuma mara daɗi da ya faru tsakaninki da ɗan uwana. Kuma tabbas abin bai masa daɗi ba. Saboda har yanzu abin yana nan a cikin zuciyarsa. Bai manta ba.
Tunda bai faɗa maka ba, ni bari in faɗa maka.
Ina sauraron ki.
Shekara ɗaya kenan da zuwan mu garin nan.
Saboda ina sha'awar ƙulla zumunci na auratayya tsakanina da Hajiya Binta. Saboda haka ka ganta ne ita nake so ka aura, saboda ni ma ina da buƙatar in ga jika.
Hajiya, sai nake tunanin wannan kamar ba mana nan gurin ba ce.
Kaga, ƙyale ta ta je. Me ya zafi? Ba ga Aliya da za ta aure ka ba? Za ta ci gaba da faranta maka kuma ta share maka hawaye.
Wa, Allah ya sauwaƙe. Cewa nake a gaban ki aka ce baya aihuwa. Ni ma ina son ganin zuri'ana, na fasa auren, ba zan aure shi ba. Ya je can ya nemi juya ya uwarsa ya aura.
Umma, kin gani? Kin gani ko?
Amma in dai haka ne, ya kalli bai min adalci ba. In dai abin da ke gaya min shine abin da ya fara tsakaninku, wallahi ba min adalci ba. Saboda me? Saboda wani baya aurar matar wani kamar yadda wani baya haifan dan wani. Saboda ke bakin ce ba kya son shi, ni sai ana min auren ki, wannan ba adalci ba ne. Ban ga dalilin da zai sa a ce ni Abbas ba zan aure ki ba. Ba zai yi ba.
Abbas kenan. Kai ne da ka fahimci haka a naka mahangar. Amma shi da yake ganin ya rasa ni, komai zai iya yi don ya ga ya raba mu ni da kai.
Aliya, addinin Musulunci bai haranta min aurenki ba. Ko da kuwa kin auri Yaya Khalil ne, zan yi aurenki. Saboda haka wallahi wallahi Aliya, ina son ki, kuma ba zan iya daina son ki ba, Aliya.
Ka yi hauka ne Abbas? Yarinya da ɗan uwanka ya neme ta da aure, magana ta zo dab bikin saura bai fi 'yan kwanaki ba. Ta zo ta ce ta fasa auren nan, ta watsa masa ƙasa a ido, ta wulaƙanta shi, yanzu shine zaka ce ita kake so zaka aura? Ai na ka taɓa ganin an yi irin wannan?
Hajiya, idan fa kika kalli yadda abin nan ya faru, za ki gane cewa ita kanta Aliya wallahi ba ta da laifi. Saboda shi ma fa yaya Khalil fa bai fa gaya mata gaskiyar al'amarin da yake tattare da shi ba. Kuma a wannan lokacin sanin kanki ne babu macen da za ta yi ta auri namiji mai larura, musamman ma larurar rashin haihuwa.
To a kansa aka fara? A kansa aka fara rashin haihuwa? Ka goyi da bayanta kenan. Abin duk da ta kai baka gani ba kenan ko? Ta ma burge ka kenan da ta wulaƙanta dan uwan naka kenan.
Umma, ba fa kowa ne zai iya gane hakan ba. Kuma ko da a ce Aliya ta amince za ta auri Yaya Khalil, wallahi ba lalle ba ne iyayenta su amince ta aure shi.
To kaga, ko ma menene, ni ban yarda maka ka auri yarinyar nan ba. Ka ji na gaya maka, eh, ƙwarai da gaske ban yarda ba. Ka je ka nemi kowace yarinya ce ka aura, amma ba Aliya ba. Akan me? Ita kaɗai ce mace? Ai ana barin halar ko don kunya.
Umma, Umma, ina son Aliya. Kuma muddin idan ba ku amince da alaƙata da Aliya ba, wallahi, wallahi zan tattara kayana zan koma Egypt da zama. In ya so in zauna a can in nemi aiki, ba zan kuma dawo ƙasar nan ba, ba zan kuma ƙara tunanin ina da kuwa ƙasar nan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi wa iyazu billahi. Allah kai mana magani. Ka dai san halinsa tun yana ƙarami. Idan har aka yi masa wani abu ransa ya ɓaci, in har ya ikirarin sai ya yi wani abu, to fa ba wanda zai iya hana shi. Saboda haka ya riga ya nuna cewa idan har aka hana shi auren Aliya, to zai bar ƙasar nan. Kuma idan ya riga ya bar ƙasar nan shikenan mun rasa shi. Saboda haka ya yi kamata a yi tunani akan wannan matsalar.
Umma, ni ba zan hana shi ba. Duk abin da yake so ya yi, ya je ya aure ta. Abu ɗaya da na sani dai shine ni kar ta sake ta tako kafa ta shigo gidana. Kar ta sake ta shigo gidana.
Ya dai riga ya kafe. Gaba ɗaya ni wannan abun bai yi mun ba sam, bai mun a raina ba kwata-kwata. Wannan haɗin bai yi ba.
Ya zami sai dai mu musu addu'a. Allah ya tabbatar da alheri. Kawai abin da za mu iya cewa kenan. Ko ba matsala ku kenan. Ƴaƴan zamani. Idan kuka yanke hukuncin ga abin da kuke so ku yi, kowane hali za a ci gaba, abin da ya dame ku sai kun yi. Duk yadda za a yi a ja kunnen ku a sanar da ku cewa abin nan ba daidai ba ne, ba ku ji, sai kun yi. Ko ba haka ba? Ko kuwa?
Kai haƙuri yaya. Na yi na yi da zan yi in cire ta a raina. Wallahi na kasa. Hakan ya tabbatar min da cewa ba zan iya rabuwa da Aliya ba.
Haka ne, ba za ka iya rabuwa da ita ba, ko? Amma za ka iya bakanta wa yayanka rai kuma a zauna lafiya. Ko kuwa?
A'a, ba haka ba ne. Kai haƙuri.
Shikenan, yadda kake yi zaka yadda kake so zaka iya yi, wani abin da ya shafe ka ne. Yanzu zuwa yaushe kake so a yi auren?
Na gode yaya, ni ina ga aiko nan da wata ɗaya ma aka sa yayi.
Yanzu mu har da wani canjin yanayi. Shikenan, ka je ka fara shirya abin da ka shirya, mu kuma sauran abubuwan ka ban mana.
Na gode. Na gode.
Yan zamani, al'amarin ku sai kun tafi tukunna wutar ta ƙona ku sannan ku dawo.
Amin wa alaiki salam. Hanan? Ya na ganki a nan kuma?
Na zo ne na baki haƙuri domin kin cancanci duk abubuwan da kika faɗa mini. Ki yi haƙuri, ki gafarce ni, ki yafe min.
Ki yi haƙuri Hanan. Ni ma shi ɗan ne ya ziga ni na hau dokin zuciya. Amma ni ya cancanta da in baki haƙuri. Ba ki yi min laifin komai ba Hanan. Ki yi haƙuri ki yafe ni. Na san abin da za ki iya, na san abin da ba za ki iya ba.
Farhan, shi yasa tun farko wannan abin da ke gudu.
Da kika yi min tayin mijinki na ce miki ba zan iya auren shi ba. Saboda ba na so in zo in shiga abin da zai ba na so in zo in shiga tsakanin ki da mijinki. Yanzu kin ga abubuwan da suke faruwa. Yanzu abin da nake so da ke, ki zo mu tafi gida.
A'a Hana, ba zai yi ba, domin kuwa ni ba zan koma gidan shi ba. Ke ce ya fi cancanta da ki koma ki zauna da shi domin ki bashi abin da ya daɗe yana nema.
To in dai har ba za ki koma ba, to ni ma zamana ya ƙare a wannan gidan. Assalamu alaikum.
Hanan, ina kika je na karaɗe unguwan nan ban ganki ba?
Na je dama da matarka ne.
Kin ganta ne? Tana ina?
Farhan.
Amin wa alaikum salam. Alhamdulillah da kika dawo. Na gode wa Allah da kika dawo cikin gidan.
Ahalin gidan nan ba zai taɓa kammaluwa ba idan babu Farhan, saboda ita ce farin ciki da kwanciyar hankalinmu a cikin gidan nan.
Kai haƙuri, laifina ne. Sheɗan ne na bari ya ci galaba a kaina har na hau kan dokin zuciya.
Kin ga babu komai. Tunda dai kin dawo, alhamdulillah. Yanzu ya kamata mu kori gaba mu zauna lafiya a cikin gidan nan. Allah ya muku albarka.
Amin.
Aliya, oh Aliya, Aliya, oh Aliya, Aliya, eh Aliya, Aliya, oh Aliya, Aliya, eh Aliya, Aliya, eh Aliya, Aliya, eh Aliya, Aliya, eh Aliya. Aliya, oh Aliya.
Wannan zai mata kyau gaskiya.
Zai mata kyau sosai.
Ai mu da maran kai dai. Kaɗan daga cikin aikin El Smart, duk wasu abubuwa da kake buƙata, kai ba na aure ba, duk wani abu da ya shafi kayan aure, kana zaune za a haɗa ma, kawai kana zuwa sai dai ka ɗan dudduba. Duk akwai sauran abubuwa wanda za mu ɗan nuna maka.
Allah.
A ai kaɗan daga aikin muke nan.
To ai da mun san hakan ne ma, ai da zama muka yi maka haɗa mana. To yanzu ko a haɗo abin da ya dace, ka dai ganta ga ta nan. Duk kalan da aka san zai mata kyau a fito mun da shi. Yawa, da atamfa da lace da everything da aka san ana haɗa lefe da shi a haɗo mu.
An gama an
Gaskiya ƴan zaman gaskiya kuna da hana.
Ga wannan kalar tashi wannan.
Akwai ciyawan ko?
Komai muna da shi.
Ke ce ni ha.
Ni ma kai ne ni, hey.
Eh, ke ce ni a soyayya, yadda kike na nan, alkawarin ki shi na riƙe, zaki riƙe a soyayya.
Eh, kai ne ni a soyayya, yanda kake ina nan, alkawarin ka shi na riƙe soyayya. Eh, ah, ah, ah.
Eh, soyayya ya sani cikin tunani, kinki.
Fulawa ni ne angon naki, dube ni a so san bana raki.
A gona kai ka zan mai mulki, fagen soyayya kai ne hamshaki.
Idona na kulle yake na gani ha.
Kamshin turaren kayi na daban a soyayya. Eh, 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 ah.
Eh, ni kan riba na samu fatan kairiyan gare mu. Allah shi ne gatan mu, sannan a batun so kowa ya san mu. Kyauta a so muka samu, matso kusa ko'ina da ke zanya soyayya. Hey, oh, oh, hey.
Murnan masoya muje,
Eh, eh, eh.
dan ni da kai zana je.
Eh, eh, eh.
Zance nake duk aje, kai ne ni, ni ne kai.
Eh, eh, Eh,
Duk inda kake ina nan.
Eh, eh,
Mai haƙuri a duniya shi zai gane soyayya.
Aliya, kin san ko me na fi so a rayuwata?
Na sani mana, gashi kana ci farar shinkafa da kaza.
To baki canka ba.
To me?
Yawwa. Abin da na fi so shine na fi son irin wannan lokacin. Na ga mun kaɗaice ni da ke. Muna zaune muna nishaɗi, muna jin daɗin rayuwarmu.
To ko in haka ne irin wannan yanayin ka ta shiga kenan. Da ni ba na rabu da kai ba fa.
Har abada.
Har abada.
Sai dai mutuwa kenan.
Shi ma mutuwan ba yanzu ba.
Gaskiya ne. Ina zuwa. Salamu alaikum. Eh, Abbas Umar sunana. Okay. Okay, to shikenan. Thank you, sir. Thank you, sir. Sai na zo. Na gode. Na gode. Wonderful. Kin ga ofisin da muka yi apply ne na neman aiki. Suka kira mu interview amma yau. So ya ce mun lalle lalle kan na sake na wuce ƙarfe 3 na yamma ba tare da na je gurin ba. So kin gani wallahi na ma koshi da abincin.
Kai.
Da Allah zai ki haɗa mun takarduna kawai na wuce.
Ka je ɗan ƙara kaɗan.
Nawa kai gidan? Mu je mu je mu je ki bani takarduna sai na wuce.
Barka ne, bismillah. Zauna. Sai dai ka suka makara don ya kamata ce kana nan tun ƙarfe 3, kuma na ga yanzu sai 3:10 ka shigo gida.
Wallahi yalla bai, kai haƙuri, ai gosulo ne a hanyar wallahi. Da ba don haka ba ma a kafin 3 ma da na zo nan gurin wallahi.
Okay. Ga well, takardun gaskiya sun yi kyau. Ah, kana da aure?
Eh, ina da aure.
Okay. Yaran ka nawa?
A'a, ban da ɗa, ai ba ma daɗe da yin auren ba.
Okay. Ah, kana da gida?
Ah, no, gidan haya ne.
Okay. Na ga yi irin ko irin 'yan dabarun nan da 'yan makaranta suke na ƙarin shekaru suna neman aiki. Na ga baka yi ba.
Yallaɓai, ai ni gaskiya ban taɓa irin wannan ba. Ma'ana wai na yi wajoro a cikin takarduna na ƙara kaina shekaru saboda na samu aiki. Gaskiya idan dai har sai na yi haka zan samu aikin nan, ina ga zan iya haƙura da shi. Ina ga rabona ne bai zo ba gaskiya. Saboda ina ga hakan gaskiya ba na so wallahi.
Okay. Ka san wayansu 'yan kasuwa ne, musamman irin ƙananan 'yan kasuwan nan, da in aka baka wannan mukami da kake nema na marketing manager za ka iya tallata a product ɗinmu?
No, gaskiya ban da alaƙa da wasu 'yan kasuwa. Sai dai insha Allah an aka ɗauke ni aikin da nake nema, insha Allah ina da tabbacin zan yi ƙoƙari haɗa alaƙa da su kuma mu dinga hulɗa tare da su insha Allah.
Good. Gaskiya a sakamakon takardunka gaskiya ya nuna mana gaskiya kana da ƙoƙari, kuma takardun gaskiya sun yi kyau. Sannan kuma shine dalilin da ya sa ma muka ce za mu yi interview da kai one in one, mu tabbatar da cewa kai ne mai takardun ko kuma a'a na wani ne kake amfani da shi. Ba damuwa, in Allah da za mu yi ƙoƙari za mu tura ma sako, za mu neme ka. Kar ka samu damuwa. Godiya muke, you're welcome. Ka iya tafiya. Thank you.
Allah rabu da su. Sabon layin nan ne da na sa. Shi ne suke ta min message na shirme na san.
Amma dai ya kamata ka duba ko akwai mai amfani, ka gan su da yawa.
Ma da wallahi kina da magana. La! Aliya, an ɗauke ni aiki. An bani marketing manager.
Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi.
Gaskiya na ji daɗi sosai. Kin ga shi kenan buƙata ta za ta biya.
Amma ka san mene?
A'a.
Gani ba suka yi ka cancanta.
Kin ji ki da ziga ko? Kin san me za a yi? Yanzu sauri zan yi je in sanar da Umma cewa ga abin da ya faru na samu aiki.
Gaskiya dai ya kamata.
Kai, alhamdulillah. Kai.
Ai wannan abu ne farin ciki.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah. Ai ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Wato nasihar da zan maka. Kaga dai duk fatan da muke yi a gare ka, Allah ya tabbatar mana da bukatar mu. Kai ma yanzu ka zama babban mutum, ka zama kamar dan uwanka. Ka samu aiki. Yawwa, to saboda haka abin da nake so a kiyaye, kada samun duniya ya sa idanunka ya rufe. Ma'ana ka zama ɗan tsako samu ka dangi. Yawwa, saboda duk lokacin da mutum ya samu dama a wannan lokacin yake amfani da ita. Ka kyautata duk wanda yake da neman buƙata a tattare da kai. Taimako iya inda ƙarfinka ya tsaya, Akan duk wanda ya buƙaci taimako a wajenka, ka tsaya tsawon daka ka taimaka masa. Ka ji ko? Nasiha ta kenan a gare ka.
Insha Allah Umma, zan yi kamar yadda kika ce. Kuma ni na isa manta da ku, hawa dai. Ku ne fasilar abin da na zama yanzu. Saboda haka ai ban isa manta da ku ba. Ni dai kawai fata na shi ne ki ci gaba da mana addu'a dukan mu. Allah ya buɗa wa kowa, Allah ya samu dace.
Ai na ji daɗi, na gode, kuma ina ƙara yi wa Allah godiya saboda dukkan ku ina kyautata muku zato na alkhairi. Saboda haka Allah ya ƙara buɗe, Allah ya tsare. Shi ma ɗan uwanka sai ka je ka same shi kai masa bayani. Kaga shi ma zai sa ma albarka.
Gaskiya ne.
Babban wa ka san an ce magajin uba.
Gaskiya ne wannan.
Allah ya tsare mana.
Insha Allah zan je. Gaskiya ne. Wai amarya mata ce ko akwai saƙonki da za ta kawo ko menene, to ni dai nace dai ban gane kan magana ko ba zan shiga ba gaskiya.
Ku dai kuka sani.
To shikenan.
Mutanen zamani. A'a, Allah dai ya tsare. Kai, Allahu akbar. Da zuci gobaran mahaifi. Allah ka yi albarka. Allah ka tsare mana yaran mu gida da waje.
Ke sai lokaci yake ta wannan ba ni da ji.
Dai dama akwai maganar da nake so mu.
Kai, Aliya. Yanzu tun jiya baki gaya min maganar da zaki gaya min ba sai yanzu. Kice ga na fito zan tafi aiki gashi ina sauri. Duba agogo ki gani fa, ƙarfe nawa? Ko so kike na makara?
Amma dai na san nima ina da muhimmanci a gurinka kamar yadda aikin ka yake da muhimmanci.
Gaskiya ne. Kin ga ba na so ki fara kishi da aiki ne. Saboda zai sa na tsana aikin kuma zan iya rabawa da aikin a dalilinki.
Na san za ka iya, shi yasa nake so ka tsaya mai maganan da ya dace.
To ina sauraron ki akai.
Ka san mene? Gaskiya jiya raina ya ɓaci da na je bikin Husna. Ƙawayena gabaki ɗaya sun zo da motocinsu, my dear, kuma mazajensu ba su kai ka ba. Gaskiya ni sai ka sai min mota mai tsada.
To yanzu dama saboda wannan nake ta wani irin abu irin haka? To kin ga ki kwantar da hankalinki, zan samu lokaci mu je gurin da ake sai da mota ki zaɓi irin wacce kike so, ni kuma na miki alƙawarin zan siya miki ita. Shikenan?
Shikenan, na gode, na san ai dama ba abin da zan nema a wajen ka in rasa.
To yanzu zan yi tafiya kenan, an sallame ni?
Za ka iya tafiya.
Na gode.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Bye bye.
Yaya, ka zama babban mutum kamar ba kai ba. Allah ya sa ma da shi.
Kariyar ka jazu, da ƙaramin mutum ka ɗauke ni?
Ba ko ina nufin ka zama babban mutum a shekaru ba. Ina nufin komai sun canja, abubuwa sun canja, komai ya samu.
Ka ci gidanku. Ka manta ni wanka ne? Kake wannan magana?
To abin da yake tafi da ni, mun gama shiryawa da abokanai zan yi birthday. To mun gama yin budget komai da komai.
Good. Birthday za ku yi? Lallai kuna jin daɗi.
To abin da mun yanke shawara dai za mu kashe 500,000.
What? 500,000? To da zuluban da abin ka kai da baka da ko sisi, ina kai ina yin budget ɗin 500,000 a birthday?
To yaya, ba ga ka ba, tun daga ka ina san bani da matsala, zan samu a wajenka.
Baka da hankali. To ni ina ga 500,000 ɗin da zan ɗauka in baka.
To amma yaya, mu fa ya kamata ka fara yi wa abin nan kafin ita. Yaushe ka san matar? Mu fa yan uwanka ne. Kwanan nan fa ka siya wa matarka mota ta wajen miliyan 1.5.
Ah, yanzu na gano ka. Wato ka ce kuna can kun zauna kuna magana ta ku da mata. Ko? Shine ka ebo naka matsalar saboda kawai na canja wa mata, na siya wa matata mota ta miliyan 1.5, shine kai ma ka ebo da ka zo ka ɗora mu ko? To kaga ba ni da su. Abin da zan yi shine ka je zan tura maka 50,000. Ku yi duk abin da za ku yi a ciki.
Yaya, 50,000 ko hol ba za ta kama mana ba fa.
Kuma ba za ta kama ba. To ni ko ban da wani kuɗin da zan baka da ya wuce 50,000 gaskiya.
To gaskiya in dai 50,000 ce kawai ka riƙe kuɗinka, ba na buƙata.
Jazuli, ka takura mun ina aiki da Allah ce. Je ka da Allah. Ka ji shirme? Saboda kawai ko mutum yana aiki shikenan ɗauki kuɗi in baka? Kai ka san yadda ake a samu kuɗin ne ma?
Jazuli, me yake faruwa? Lafiya na ganka haka kamar ranka a ɓace, ka shigo fuska a turbine?
Mun magana mana, ina tambayar ka, me yake faruwa?
Yanzu Hajiya, fi sabilillahi, duk kuɗin da yayi Abbas suke samu, amma na roƙe shi 500,000 kasa bani. Su uku ne fa a mukamin da yake a wannan kamfanin, duk girman sa. In bai taimake mu ba Hajiya, to yanzu yaushe zai taimake mu? Dan Allah, muna yan uwansa.
Kuma fa an yi sara kan gaba. Tabbas magana ka tana da ƙanshin gaskiya. Me yake damunsa? Kana da shi, idan baka yi naka ba sai wa za ka yi wa? Ya tare a ƙarƙashin wannan mata tashi. Yanzu dai labari ya iske ni, hadda ba shi ya gaya mun ba, cewar ya sayo matan nan mota ta kusan miliyan 1.5.
Hajiya, wannan motar wallahi za mata ifin haka.
Tafi haka?
Wallahi.
To ta kai nawa kenan?
Ta dai fi wannan kuɗin da aka gaya miki wallahi.
To ba zai yiwu ba. Zan je in same shi. Takanas ta Kano zan taka in je in same shi har gida, in ɓata masa, nuna masa abin da ya bai kyauta ba. In bai baka ba, wa zai baiwa? Idan baka ƴan uwanka ba sai wa zaka yi wa? Ka tare a gurin wata matarka. To zan je in same shi, zan mai kaca kaca.
To gaskiya dai Hajiya, dama gwara ki sa baki, saboda wallahi muna ji muna gani. Duk abin da ya samu akan matan da ƴan uwanta zai kare wallahi.
Ai ba zai yiwu ba, ai kwantar da hankalinka. Ni yanzu ma zama bai ganni ba. Kawai shiga ka fito mu je. Yau abin da za a yi kenan maza. Irin wannan miliyoyi ka tare a gurin mace? Ai ba zai yiwu ba, wai an ba mai kaza kan kaza. Tabbi.
Kin gani?
Aliya. Da gaske wannan motar ita ce taki wasu Abbas ya sai miki?
Su Maryam kenan, kin ban dariya. To zan miki ƙarya ne? Wallahi mota na ne da Abbas ya saya.
Taɓija. Lallai, to Ubangiji Allah ya sanya alkhairi. To, zo mu shiga daga ciki domin magana da nake sani da ke ba ta nan wajen ba ce. Mu je daga ciki. Zo mu je, zo mu je. To Aliya, na ga mota. Yaya maganar kuɗi da filaye? Nawa kika tara?
Kuɗi da filaye kuma, anti?
Ƙwarai kuwa.
To ni kuma me zan yi da su bayan mijina yana min duk abin da nake so? Ni ba na buƙatan wani kuɗi da filaye. Abbas duk abin da nake so yana min a rayuwa.
Ai kin ji irin shashancin. Kamar yadda mijinki yake da wannan kuɗin, ki ce wani wai ba ki da komai yanzu? Ai kamata ya ki ringa yaga, ki ringa yaga, yau da gobe fa ake ji. Idan fa ya rasa kun taru kun rasa gaba ɗaya kenan da ki da shi. Ai cikin hikima, ai ƙoƙari zaki ki yaga, kina yaga yau kina yaga gobe. Ki yi ƙoƙari ki ga ke ma har kin samu kin kafa kanki kin zama mutum.
Anti, kin san fa namiji in ka ishe shi da kullum bani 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 sane mai kake yi a rai duk ya ji baya son.
A'a, ai babu wani tsararki da zai yi. Ba dai na san ki ba? Kin ga. Kawai idan za ki yi ƙoƙari ki kafa kanki, ki yi ƙoƙari ki kafa kanki. Idan kuma kwanciya za ki, sai ki yi ta kwanciyar. Ƴan uwansa ne za su kwashe dukiyar, ke ki tashi a tutar babu. Ni dai wannan ba shawara nake baki ba. Umarni nake baki. Don haka ki yi tunani sosai.
Shikenan an gama. Hakan kawai zan.
Haka nake son ji, ƙanwata 'yar gari.
Jaju, ba su lafiya.
Lafiya lau.
A gida.
Sannan ka ya ƙoƙari.
Wallahi ajiya alhamdulillah.
Masha Allah.
A da zuri. Ya labari.
Umma a ce ko ne?
Ba shakka, kaga fa masu da abu da abunsu.
Wannan babu shakka karin magana Bahaushe ya ce masu abu da abunsu wai dan kula da kallabin kitse.
Kuma sannan ku da zuwa. Ya kuka zauna a nan? Zuriya aka yi. Mu shiga mana.
Ba mu da ra'ayin shiga cikin ne. Nan ɗin shi ya fi dacewa da mu. Da fatan dai mijin naki yana nan.
Yana nan, yanzu muka yi waya da shi ya dawo.
Ne ba shakka. To kya iya gaya masa muna nan muna jiran sa don ba cikin gida muka zo shiga ba. Iyakanmu nan don matsayin mu bai wuce nan ɗin ba. Amma fa idan da halin hakan. In za a ba mu dama mu gan shi. Fari lasin wai zan ɗaya akwati tara. Irin wannan kareriya da irin wannan abu da take yi. Duk shi ya ɗaure mata gindin ai wannan al'amari. Saboda haka lallai na yarda da bayaninka. Ka duba ka ga irin wannan mota. Shi yana can yana fafutuka, ita ya yi mata kafa tana zaga gari da yawo, ba ta gidan goje ba ta na ƙaura.
Shi ya ɗore mata gindi take duk abin da ta ga dama wallahi.
Ai ba zan lamunci wannan iskancin ba. Ka ji na gaya ma za ka ga irin tsallan da za mu yi da shi in hannu na haife shi.
A'a. Kin dawo?
Na ƙarasa ne.
To shi ke yau dai buƙatar ki ta biya. Kin mai da ni kuku a cikin gidan nan. Mu shiga kicin ki ga aikin da na yi. Kin gani?
Duk ma dai ba haka ba my dear. Umma tana waje tana jiran ka ta ce ba za ta shigo.
Umma kuma? To me yasa ba ta shigo ba?
Wallahi ban san me yasa ba, na ce mata ta shigo, ban sani ba dai ta ce ba za ta shigo ba. Ita da Zuli ne suna waje.
Jazuli.
Ka je ka same ta.
Yaran nan fa so yake haɗa ni da mahaifiyata. Bari in je in same su.
Amma shi ɗa namiji in ka haife shi ka haifa wa duniya.
Umma. Sun da zuwa.
Yawwa.
Aliya ta ce mun kuna waje kun zo, me yasa ba ku shiga ciki ba?
Mu shiga cikin mu asuwa. Ai ba mu kai nan ba, wai an ce da mage a uzu. Nan ɗin nan shine yafi dacewa da mu.
Haba Umma. Dan Allah ya zaki ce haka. Ni fa dama tun da Aliya ta ce mun tare da Jazuli aka zo. Na tabbata ya je ya haɗa ni da ke ne.
Haɗi baka ce. To me abin haɗi a ciki? Ai abin da ya faɗa gaskiya ne. Yaya yaro zai taka saboda yana alfahari da ɗan uwansa ije ya same ka har ofis gwiwa bibi ya durƙusa ya ce ka bashi kuɗi, ka nuna kai bai isa ba a wajenka, ka watsa masa ƙasa a ido ka ce ba za ka bashi ba, shikenan kuma ka ce zuciya ta ce daɗi, sai kuma ka ce ya haɗa mu tsakani da Allah.
Umma, dan Allah ki haƙuri. Ba fa na hana Jazuli wannan kuɗin ba ne, kuɗin da ya tambaya ne suna da yawa. Kuma sannan idan ma na bashi kuɗin ba fa wani abin arziki ce zai yi da kuɗin nan ba. Cewa ya fa wai birthday za su je su yi shi da abokansa. Su kaɗa kuɗin su kashe kuɗin a shashancin banza da wofi Umma.
Al'amari ne na zamani. Ba zamanin nan ba ne yasa ka saiwa matarka mota take yawo a gari? Saboda haka tunda kwai ce yana so har ka iya ɗauka ka ba matarka, dole ne ka ɗauka ka ba ɗan uwanka. Duk abin da zai yi ma ya je yi mana, ai ya rage nasa.
To ki haƙuri. Yanzu dai idan na ba Jazuli wannan kuɗi 500,000 da tambaya shikenan?
Shikenan. Amma da wata. Saboda tun da ka fara aikin nan, ƴan uwa na ranka ta kaf ba abin da ka taɓa yi wani dangin mu. Akan menene? Kaga kaka ta ce wayarta ta lalace, kuma lalle ne ka sai atamfofi ka raba wa dukkan dangin mu. Yawwa, kuma sauran ƴan uwa da abokan arziki da aminai na na kusa, kowa ka ɗauki sunansa ka rubuta, wanda Allah ya tsaga rabansa mai 10,000 mai 20,000 ka babba su, shine zama lafiya. Yawwa, yadda nake so kenan.
Shikenan Umma. Insha Allah zan yi yadda kika ce. Kai kuma kan uwar gami sai ka tura mu account number ɗinka in tura maka kuɗin ko? Shikenan?
Shine dai zaman ka lafiya, kuma Allah ya albarka. Allah ya yaukaka, Allah ya ƙara buɗe.
Amin Umma, na gode. Amma dan Allah ki daure ki shiga cikin gidan nan. Saboda ni ba zan ji daɗi ba a ce kin zo gidana Umma, har cikin gidana kin ki shiga ciki. Wallahi ba zan ji daɗi ba.
Ciki? Ina da wannan mutuncin da darajar? Wace karɓar ma za ta yi min wannan yarinyar? Jazuli, ka duba ka ga yadda yarinyar nan ta fito daga mota, tana wani karereya tana haka, tana wani karkaɗaɗɗen mukulli. Na haifi ɗa ya sai mata mota, dole ta kaɗa min shi a fuska. Ta wuce, kuma yanzu sai mu shiga cikin gidan mu ce da ita me? Me za ta ce da mu? Jazuli mu je kaji.
Kin ji dan Allah ki haƙuri Umma.
A'a, irin wannan al'amari yarinya kina wani karereya, to wai duk aikin zamanin ne wai yanzu ya zama sa mayafi a lulluɓa kai ga mata aure ya zama wani ƙauyanci, saboda ka sai mata mota sai ta yafa ɗan siririn gyale a hannu tana haka da shi kamar mai karyayyen hannu.
Wai zamani lullubin ma ya gagara, kaga shikenan ai da take taya wace ya wacenta sai kaga maza su ne mata dan kira, kai kana nan kana aikin banza.
Insha Allah zan mata faɗa kuma za ta gyara. Ni dai dan Allah ki daure mu shiga cikin kuma ki haƙuri, kin ji?
Da zuli za mu shiga din?
Sai mu shiga yi.
To Allah dai ya sa an yi farfesun kaji. Ai dama fushin na ba wai yayi nisa ba ne. Zo mu je.
Kaga mutumin tun da ya samu aiki ya samu kuɗi. Dan zuwa wajen nan da yake yi ma ya gagara.
Anas, ba yanzu ma gama hirar da kai ba? Ai gaba ɗaya tun da ya kuɗi mutumin nan kawai dai sai a hankali kawai. Ka duba fa gani wani irin halacci ne baka mai ba Anas. Amma mutumin nan duk ya watsar da mu.
Gaskiya dai ba shi da mutunci, amma menene ne guys? Haka rayuwa take dama. Kawai ku basar.
Assalamu alaikum.
Yana gani ya kwashe.
Ya ne? Kai. Ga yan nan fa ba ku da dama. Ana nan ta yi ne?
Fasa.
Wa haka nan dai ba za a ɗan natsu ba, ɗan dinga ɗan ajewa time to time alaji. Gayuya ne kwana biyu ba mu haɗuwa ko?
Ai ka fi kowa sanin me matsalar. Kai gaba ɗaya tun da kai kuɗi, ko in ce ma tun da ka samu aiki, duk ka watsar da mu. Ka je can kana ta rayuwarka. Normal ne.
Gaya masa dai. Gaya masa.
Kun ga ba za ku gane ba ne. Wato aikin da na samu nake yi ne, wallahi ba ni da lokacin kaina. Har weekend fa aiki muke yi.
Kaga ba wani pretending da za ka yi, kawai ka ce ka yi sababbin abokanai wanda kuke aiki da su kwasa su mu ka aje mu, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, nan kake barin mu. Na kati ma wahala yake mana. Na flavor da kul ɗin da muke siya ma yanzu ba mu da shi. Haba.
To yanzu dai na gane. Duk dai ku yi haƙuri, na yadda ban kyauta ba amma ku yi haƙuri. Na san dai matsalar. Ai labari ne babu ko? Kowa yanzu zan karɓa account ɗinsa, zan samu ku 100,000 kowa ya je ya huta. Hakan yayi?
Ko kai fa tumina.
To ai kaga in dai kai wannan mu sai dai mu dinga yaban ka yanzu, ba wani zancen zagi, ko ba haka ba?
A'a. Gayo an ji naira ko?
Yanzu kaga ba sai mu canza shishoshin nan ba. Kaga ba shishan nan da Allah.
Na abin da nake so kai ne babban aboki na, fara ba naka account ɗin.
To amma ha baba yanzu zaka sa mana kuɗin nan fa. Daddin nan gurin a ƙone miki.
Yanzu zan yi gashi ga gashi yanzu kowa zai ji Allah.
Ya ƙone.
Ma da yanzu kowa zai ji Allah. Ba ni naka.
Aliya, Aliya.
Aliya. Yau ba za mu ci abinci a gidan nan ba ne? Ni ba gaskiya yunwa nake ji. Ko azumi yake ya kamata ne ki ma adalci ki tausayi na gaskiya.
Ba haka ba ne dear, I'm sorry. Wallahi wani ne nake ji kasala. Me zai hana mu je restaurant mu ci abinci a can?
Kin je can mu ci kenan? Hakan ya miki? To shi kenan, ɗauko mafinki sai mu je. Sauri fa. Aliya. Ina ga fa gaskiya ba wai kasala ce kaɗai take damun ki ba. Akwai wani abu da yake damun ki.
Me yasa ka ce haka?
Saboda na fi kowa sanin ki. Na fi kowa sanin halin ki.
Wallahi baby, wani ɗan damuwa ne ke damuna.
Damuwa kuma? Dan Allah ki gaggawar sanar da ni damuwarki domin na miki maganinta.
To ai baby, kullun damuwa damuwa damuwa, shi yasa na gwammaci kawai in riƙe shi a cikin zuciyana.
Come on Aliya. Abbas ne fa, Abbas ɗinki. Ko kin manta? Da Allah ki daure ki gaya mu.
Wallahi yaya Aminu ne ya same ni ya ce min wai so yake yi wai in bashi kuɗi zai buɗe shagon kayan ball. Na mai bayani bani da kuɗi ya kasa ganewa.
Aliya kenan. Ai haka mutane suke. Wallahi kallon kuɗi suke mana. Kuma ko da a ce ka ce baka da kuɗin, wallahi ba sa yadda. Kai.
Amma ka san mene? Kawai abin da nake ganin zai fi, me zai hana a sai da mota na kawai a bashi kuɗin ya buɗe shagon nan. Ka san ba haka ba fa zai je ya ringa yaɗa ni ya ringa ce bani da mutunci. Ka san halin ƴan uwa.
Kai. Aliya kenan. A sai da mota kuma? Idan aka sai da mota da kike hawa ai sai a mana dariya. Kawai abin da za a yi, kamar nawa shi yake son jarin ya ce miki?
Cewa ya yi wai irin miliyan 3 nan saboda zai je ƙasar waje zai yi sarin, ba a nan zai sai kayan bol ɗin ba.
Miliyan 3 ne ya ce.
Kin san me za a yi? Abin da za a yi shine ki ce ya same ni a office sai mu tattauna da shi. In ga ya za a yi na fidda masa miliyan 3 na bashi. Amma fa sai dai bashi ne ba kyauta ba. Saboda ni ma ba kuɗi na ba ne, kuɗin kamfani ne. So sai ki mai bayani yayi ƙoƙari lalle lalle ya dawo musu da kuɗin su akan lokaci a mai musu. Kin ji?
Ai ka san na san ba zai yi wasa da shi ba. Ka san shi yana da ƙoƙari. In Allah ya da zan same shi zan faɗa mai.
To saki ran mantin da dai na riga da na magance miki damuwarki.
Ba ya faɗa maka. Ka yi maganin ƙaramin damuwa saura babba. Saura babban damuwa.
A ba. To mece ce babban damuwar?
Yunwa nake ji, mu yi sauri mu je mu ci abincin nan.
Aliya kenan, wai yunwa kike ji. To ai yanzu a gurin abincin muka fito za mu je ba?
Mu sauri.
To ki mun dariya mana.
Aliya, he, Aliya, Aliya, he, Aliya, Aliya, he, Aliya, Aliya, he, Aliya.
Controller, ka ce mu akwai matsala. Kuma har yanzu ka kasa sanar da ni matsala. Mu zauna mana.
A gaskiya ba maganar zama ba ne. Haka ne, akwai matsala. Ina mai takaicin sanar da kai cewa matsalolin da ke faruwa na kuɗaɗen da suke ɓata a kamfanin nan na kowane ofis, bincike ya nuna min cewa daga ofis ɗinka suke fita. A ƙa'ida bai kamata in sanar da kai wannan zancen ba, amma bisa mutunci da ke tsakanina da kai, na ga ya dace in zo in sanar da kai ka san abin da ake ciki.
Amma controller, yanzu me abin yi to?
Abin yi kawai shine a maida kamfani kuɗinsa. In ba a samu kuɗin kamfani an maida musu da shi ba, akwai matsala. Ina mai takaicin sanar da kai cewa in dai har ba a samu kuɗin nan ba, banda aiki da zaka rasa, sai ka tafi gidan yari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Taimako ɗaya zan iya yi, shi ma zan yi ne bisa irin adalcin da kake min a wannan kamfanin. Kana kyautata min iya daidai gwargwado, ni ma kuma wannan dama ne da nake da shi na in kyautata maka. Har sai bayan sati 2 sannan sai in miƙa, amma a yi ƙoƙari nan da sati 2 a samu kuɗin kamfani a maida masa shi.
Insha Allah zan yi haka, controller, na gode. Insha Allah zan yi.
Nan mutumin me ya faru yau ina ce ma barka da zuwa bai ma yi min dai abin da ya saba yi min. Kuma dai mene wataƙila wannan AP DJ yarinyar ce.
Kin ga tun da dai har yanzu bai dawo ba. Idan ya dawo sai ki biyo ni da kuɗin gida. Ki kawo min sai ki zo ki karɓi abinki. Ko ba haka ba?
Wallahi ban san me yasa ma yau ya jima ba, bai jimawa har haka.
Assalamu alaikum.
Ya ina ta ce maka sannu da zuwa ka ki amsa, lafiya?
Ki haƙuri.
Wallahi Anti Maryam ce tun ɗazun take zaman jiran ka dama. Gold ta kawo min wai tana son in siya, tana son ta yi amfani da kuɗi yanzu yanzu. 100,000 ne kawai.
Ki ba ta abinta, Aliya. Ki gaya mata ni ba ni da wani 100,000 da zan iya sayan gwal a halin da nake ciki yanzu. Gaskiya.
Haba dan Allah, ta kai awa ɗaya tana zaman jiran ka tun ɗazu sai daga kamar ne mata wulaƙanci, haba.
Aliya, ba ni da kuɗin da zan iya sayan gwal yanzu. Kin gane?
Idan kuma ke kina da kuɗin da zaki saya a kankin kanki, to ki saya ki bata kuɗin ta tafi. Kin gane ai?
Yawwa. Ice ko dai kin yago mana da ɗan kawar kauri. Don ni ma na samu.
Anti Maryam wallahi ya ce bayi da kuɗi.
Kamar ya bashi da kuɗi. Kawai dai ki ce bai yi ra'ayin siya ba. Dan ni na san bai rasa ba.
Haka dai ya ce bayi da kuɗi, ki haƙuri.
Aikin banza, kin sa na ɓata lokaci na a banza a wofi. Ni wallahi na sani ma na tashi ne tafiya da tun na ji na kai wa Hajiya Binta ta riga ta bani kuɗin. Kin sa na ɓata lokaci na. Ina tsiya ina 100,000. Ina tsiya ina 100,000. Ai kin ga irin ta. Bari ki ji in gaya miki, Aliya, idan za ki canza taku ki canza. Dan ni ba zan iya zama da namijin da ba zai iya sai min abin naira 100,000 ba. Ina tsiya ina 100,000. Ki canza taku in za ki canza, wannan ba mijin zama ba ne. Ba mijin arziki ba ne da za a zauna da shi. Ki canza taku, na gaya miki, ke yarinya ce, baki san inda yake miki ciwo ba ne, shi yasa ni kin ga tafiya ta ba zan iya irin wannan ƙananan harkokin ba, 100,000.
Ki haƙuri Anti Maryam.
Allah ya sauwaƙe. Kin ɓata min ma rai wallahi.
My dear, gaskiya yau ne ka watsa min ƙasa a ido. Ai at least ko baka yi niyyar sai min gwal ɗin nan ba, tunda kaga Anti Maryam ne ta zo, ya kamata ka saya min ko don gudun maganganunta, ka san ta.
Aliya, oke me kika ɗauke ni? Saboda ni ne mai kuɗin banza ko kuma mai kuɗin banza? Shikenan kuma duk wani shara da bola da kika yi ba sai ki zo saboda ni Abbas ni ne mahaukaci ban san ciwon kaina ba? Sai banza sai wofi. To ai ga irin ta nan. A dalilin matsa min da kike in sayi wannan in sayi wannan da ke da Umma da Jazuli. Kun sana cikin matsala. Kuɗin kamfani ya yanke a kaina, naira miliyan 40 ake nema a hannuna. Ina nake da hanyar samun naira miliyan 40, Aliya?
My dear, don Allah ka bar tunanin nan haka. Ka tashi ka je mu kwanta. Duk ka zo nan kana ta. Don Allah ka manta komai, in Allah yadda zai dawo daidai mana.
Ba goma Aliya. Ki je ki zan zo in kwanta ɗin yanzu.
Don Allah ka tashi.
Ni akwai wani abin da nake tunani. Cewa na yi kin ga mutanen tun kafin su gane su san halin da ake ciki. Yana da kyau ni na zauna na yi tunani na yanke hukuncin da ya dace. Na ce me zai hana mu ɗauki duk kadarorin da muka mallaka mu sayar domin na samu na maida wa kamfani kuɗinsu. Kin san fa su kamfani ba su da asara kuma ba sa ɗaukan asara.
Haka ne, wannan tunanin kan shi ne daidai. Amma ni a tunanina, ai baya da filaye guda biyu sai kuma motar ka, banga babu wani abin da za a ce in an ɗaga an sai za a samu kuɗi masu kaurin nan.
Aliya kenan. Kin manta da kuɗin da na bawa yayanki miliyan 3 zai ja jari? Ai kin san damar lokacin na gaya miki ba kyauta na bashi ba, aro na bashi. Kuma idan lokacin buƙatar kuɗi ya taso zan yi magana da kuɗi na maida wa kamfani kuɗinsu.
So kin ga yanzu ai sai a yi mishi magana sai ya kawo kuɗin shi ma da a haɗa a ciki, ko kuwa?
Ayya, my dear. Ai na manta ban faɗa maka ba. Barayi sun je sun ɓalla shagon shi suka kwashe komai, ko tsinke ba su bar mai ba.
Aliya, kina so ki ce min kuɗin da na ba yayanki naira miliyan 3 ya ja jari shine aka je aka balle shago aka kwashe kayan? Amma tun lokacin da abin ya faru ku ba wanda ya gaya min, ke ba ki gaya min ba, wani ɗan gidanku bai gaya min ba, sai yanzu da nake buƙatar kuɗi na za a gaya min haka? A haka in aka yi haka amin adalci kenan?
I'm sorry, dear. Na ga ai shi ma ba a san ran shi abin ya faru ba shi sa.
To shikenan, babu damuwa, na ji wannan. Yanzu sai ki ɗauki motata da motarki sai na haɗa na siyar. Na san dai ba wani kuɗin kirki za a samu ba, amma a haɗa a samu rage bashin da yake kaina na kamfani. Gaskiya.
Kaga dan Allah Abbas dakata. Yanzu duk cikin gidan nan ka rasa abin da zaka haɗa ka sai da shi har da mota na? Sai da inda ma ba da zuciya ɗaya ka sayan min ba.
Aliya, da bakin ki ke gaya min irin wannan maganar? Yanzu dama ashe akwai ran da zan kalle ki na gaya miki magana makamancin wannan, ke kuma ki mayar min da irin abin da kika mayar min yanzu? Ca nake abin da kika mallaka ga baki ɗaya ai nawa ne, na isa da shi. Yanzu dan ina cikin matsala na ce ki kawo mu sayar na samu na haɗa kuɗi na biya, shi ne zaki ce ba za ki bayar ba?
Kaga kawai malam shi kenan.
Ban taɓa tunanin za ki gaya min magana makamancin wannan ba, Aliya, a rayuwata.
Kaga, ni ba da wani manufa na faɗa ba. Idan hakan ya ɓata maka rai Allah ya baka haƙuri.
Aliya! Aliya! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama ina faɗa miki tuntuni. A kullum gaya miki nake cewar ki gina kanki. Kada wai ki tsaya ki dogara ki ce wai sai abin da mijinki ya baki sannan ki amfani da shi. To kin gani yanzu magana ta ta tabbata. Ya samu matsala ya fara kai ido ɗan kan kayan da ya mallaka miki.
Ai gaskiya Anti Maryam shawarwarinki su suka taimake ni. Don kin ga yanzu fa ina da filaye guda shida amma ba tare da Abbas ya sani ba. Na tabbata da ya sani da ya lissafa su a cikin ƙaddarorin da zai sayar.
Ashe dai kin gane. Kin ga yanzu idan ya shiga cikin matsala sai ki dinga ɗaukar ɗan kuɗinki kina yin 'yan hidimominki ba tare da ya riga ya sani ba.
Allah ya so ni na yi farar dabara. Gaskiya anti kin san rayuwar duniyar nan fiye da ni.
To ai dama gani ne za ki tsaya wai ke ki biye wata soyayya. Yanzu ya gaya miki ana magana wata soyayya? Ai yanzu kawai soyayyar ka kuɗinka. Wa ya gaya miki yanzu cewar akwai soyayya tsakanin miji da mata? Ai yanzu kowa kawai ta kansa yake yi. Duk wannan soyayyar yaudarar kai ce. Ba gaskiya ba ce. An gaya miki ni ta wasa ce?
Gaskiya Anti Maryam ke bala'i ce.
Yake.
Oga, a gaskiya kuɗin da ka kawo ba su isa su covering ɗin abin da yake ƙasa ba. Saboda issue ɗin shine kaga kuɗin nan sun yi kaɗan. Sannan banda haka ni fa ina da wani shawara ɗaya. Gudun kar a samu matsala ina ganin kawai ka je banki a ranto kuɗi a banki a haɗa a ba kamfani kuɗin ta.
Haba controller. Wannan kuɗin fa da ka ga na kawo fa sai da na sai da motata. Na sai da motar matata. Duk wasu filaye da na mallaka da kadarori na sai da na kaɗar da su.
Sannan fa na samu na haɗa wannan miliyan 14. Amma kana magana in je banki in ciwo bashi. Ta ina zan je banki kuma in ciwo bashi? Idan na ciwo bashin banki, da me zan biya?
Ka san Allah, a gaskiya ni ban da abin da zan iya yi. Iya taimakon da zan iya yi kenan. Saboda gaskiya ka san kamfanin nan yanda yake.
Ya salam.
Ya sarki abokina. Ana suna da abin da ya faru. Allah ya ƙara kiyaye gaba.
Amma ba komai. Na gode wallahi.
Kai, lokaci yayi. Bara mu wuce. Dama makaranta zan shiga, na ce bara mu biyo. Bara in shiga. Eh wallahi tallahi. Ka san daɗi na yana hospital.
Kun gane, ita kaddara dama tana zuwa ne a duk lokacin da Allah ya aiko ta. Saboda haka ko dai mu fatan Allah ya samu dace.
Kaga abokina. Ina tunanin nima wucewa zan yi saboda akwai wasu yara da suka zo daga Kaduna.
Kai ma wucewar za ka yi? Kai ma wucewa za ka yi?
Zan ɗan je. Za ka je? Zan ɗan je gol ne na ka gane? Amma ba matsala dai, ka gane dai. Ka gaji na abokina.
Abokina, ka yi haƙuri. Kar ka damu. Akwai Allah.
Yanzu ana san na zama abun gudu saboda kaddara ta same ni.
Ka yi haƙuri. Kar ka damu, ka ji? Muna tare.
Ana jina? Kafin mu ɗauke ka aiki a gidan nan, sai da muka baka sharuɗan mu, muka baka dokoki, ka karanta, ka tabbatar da su, sannan ka sa hannu. Don haka ba za ka cika kuɗin kamfani ba sannan a iyale ka. Allah ya sai mun daure ka. Sai ka fito da wannan kuɗin. Miliyan 25? Miliyan 25?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yallaɓai, dan girman Allah ka saurare ni, ka tsaya ka ji yallaɓai.
Hello?
Inna lillahi wa inna
Kuna ƙasa? To bara ga shi ne zan miƙa muku shi. Yana ofis ɗina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yallaɓai, dan girman Allah ka matsa. Dan girman Allah ka yi haƙuri.
Get out.
Dan Allah.
Get out, my friend! Ka zo kamar mutumin arziki a taimaka maka. Ashe mu kake so ka je ba a cikin mota.
Hajiya, gashi nan minti 5 kawai na baku da abin da za ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abbas, kai ne ka zama haka?
Ni ne Umma. Duk abin da ya same ni laifi na ne. Na ɗauka zan iya kyautata wa kowa ba tare da na samu matsala ba. Ban san abin haka yake.
Yanzu me ake ciki?
Kotu za su tura mu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Kuma na san tabbas ƙarshe sai na je gidan yari. Saboda ba ni da kuɗin da zan biya abin da ake tuhuma ta.
A'a Abbas, insha Allah hakan ba za ta kasance ba. Ina amfani na a tsakaninku? Za mu zauna da ɗan uwanka. Duk yadda za a yi a nemo kuɗin da a mayar musu da kayansu. Ba zan bari hakan ta kasance ba. In Allah da ina rabu za ka tafi prison ba.
Ya Abbas, don Allah ka yi haƙuri akan abin da na aikata. Na yi nadama, in Allah da haka ba zai ƙara faruwa ba.
Ba komai da zuwa. Kai ma kaga za ka koyi darasi kan abin da ya same ka. Ki daina kuka, ki haƙuri.
Ba tausayi, mahaifiyarsa ce fa ni ya muna tattaunawa za ka janye shi. Yanzu ne wani wace irin masifa ce, wani irin tashin hankali ne wani. Yanzu haka za mu tafi mu bar shi.
Mu je ka bi shi, mu je. Mama.
Jazuli, wannan al'amari mai gari ya waya. Ina amfanin irin wannan? Ka duba ka ga yadda yaron nan ya tsinci kansa a cikin wannan hali. Dama in dai mutum ya ƙi ji, ai ba zai ƙi gani ba. An gaya masa, an gaya masa, yaron nan ya rufe idanu ya ce ya ji ya gani. Ina amfanin ka rayu kana tare da mahaifanka ba za su gaya maka yadda ba.
Hakuri za ki, Hajiya.
Yanzu baka ji yadda numfashi na yake ɗauke, yake wani sama sama, gaba ɗaya ba na jin daɗi. Saboda haka ni yanzu daga nan gida zan wuce. Kana ji ko Jazuli? Kai sai ka je ka samu ɗan uwanku, yayanku, ka je ka gaya masa cewa shi ne zai zo wannan wajen. Dan ni wannan aikin ai ba aiki na ba ne.
Insha Allah.
Kuma ku tabbatar idan kun zo kun gama saisaita wannan al'amarin, ya je ya kai ni asibiti. Gaba ɗaya ba na jin daɗi.
Allah ya ƙara sauƙi, Hajiya.
Amin, amin.
Kana ji, dama na gaya muku. Lokacin da ya dage akan zai auri yarinyar nan, sai da na faɗa na ce kar ya auri yarinyar nan. Yanzu ƙarshen da irin wannan matan masu fara kafa ya je aure. Ka bar da ya tsinci kansa a ciki.
Hakuri za ka yi yaya. Kai kaɗai ka rage wanda za ka iya taimaka mana. Yanzu ma da gurin 'yan sanda nake. Umma ba ta jin daɗi sai ta ce ni gida.
Ba damuwa, zan yi iya bakin ƙoƙari na, amma gaskiya gaskiya irin wannan mutum yana faɗan magana ana ƙin jin zancensa.
Anti Maryam.
Ina jin ki.
A halin da ake ciki yanzu, kamfani sun tura an kama Abbas. Yana hannun police.
Shikenan, kin ga ta faru ta ƙare, wa an yi wa mai dami ɗaya sata.
Me kike nufi?
Shikenan, kin ga zama ya ƙare tsakaninki da shi. Allah ya haɗa kowa da rabansa.
Ban gane ba.
Abin da nake nufi shine aurenki da Abbas ya riga ya zo ƙarshe. Dama shi aure kin san rai ne da shi. Don haka naku ya cimma lokaci.
Anti Maryam, ta yaya kike tunanin zan iya rabuwa da Abbas a halin da yake ciki yanzu? Ba kya tunanin idan na yi hakan duniya tsine min za ta yi?
Ai gara duniya ta tsine miki da ki jefa kanki a cikin wahala. Yanzu Abbas kin ga ba zai iya amfana wa kansa komai ba, ballantana ya amfana wa wani. Kin ga shikenan, gara kawai ya sawwaƙe miki ki je ki samu wanda zai iya kulawa da ke ki aure shi.
Gaskiya Anti Maryam, Abbas ba zai iya rabuwa da ni cikin sauƙi yadda kike tunani ba.
A? Ai kotu za mu kai shi ya rabu da ke ko baya so. Kin ga tashi mu je ki harhaɗa kayan ki ki bar masa gidan. Domin zaman ki a wannan gidan ba shi da amfani. Mu je ki ƙara gaba.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa, ai yanzu abin da za a yi, duk wani abu da kika sani irin gwal ɗinki da atamfofinki sufofin nan, ki tashi mu shiga ciki ki je ki tattare shi duk a kwashe a ba za mu bar masa komai ba sai yan komatsai kayansa da ya rage. Tashi mu je da Allah, tashi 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 mu je a tattare su gaba ki ɗaya a ki zauna kina wani wani Abbas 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 ɗin me? Allah can mu je.
Hajiya, ya kuma za a yi? Hajiya, ya kuma muka ji da ji da mai gida.
An gode Allah.
Wato Hajiya, dama tun ɗazu nake ta son ɗan shiga cikin ɗan same ki. Kin ga yau kimanin wata 2 kenan Hajiya, gashi za a shiga na uku kuma albashin na yanzu bi wannan ba. Kuma kin ga da iyalai a gida, shi isa na ce ba ne miki magana.
Ni za ka samu?
Dole ta malam haka dakata. Da za ka ci ta baka wani kuɗin aiki ta ɗauke ka aikin? Ka bari wanda ya ɗauke ka aikin ya biya ka mana. Kaga ita ma tafiya za ta yi. Kai ma don haka ka tattara kayanka ka tafi.
Hajiya, ai yanzu idan aka ce in ban nan wurin Hajiya, to ina za ni? Da mai gida an saba tun ana rayuwa iya ne.
Kaga dakata, kaga. Sai ka je ka nemi aiki a wajen mutanen da ba su san zafin kuɗi ba. Kaga mu mun riga mun gama, ba ma buƙatar mai gadi. Ke ka aiki sai lalle dole sai ka.
Ki dalla yi mana shiru dalla yabba na iya.
Kai, antin nawa?
Ki dalla ita ɗin tu'uwa ta ce. Ki dama ni ba ƙaunar ki nake ba, wace ke da ake wani zo ki ce wani mene wannan? Kin ga dalla ma ware. Aka ce ki ware.
Allah ya shirye ka.
A da gargaje ki, dama ni ba ƙaunar ki nake ba, ina ganin ki kin zubin munafukai. Na da gargaje ki munafuka, ni tun da kike zuwa dama ni ba ƙaunar ki nake ba wannan. Shi ta ce ki ta buga ina jin ki bana buɗewa munafuka, ba ki da komai, kin ga yarinya da iya ne. Ta zo ta na zige ta. Kai ka gani fa in ba da gargaje ta ba ma ni iya ne wallahi.
Aliya, yanzu ina tsare a wannan wurin tsawon kwana 2.
Amma baki zo kin duba ni ba sai yanzu.
Ka yi haƙuri, Abbas. Gani na yi koda na zo bani da wani abin da zan iya taimaka maka da shi. Shi yasa na ga zuwan nawa bayi da amfani.
Yana da amfani, Aliya. Wallahi yana da amfani. Domin lokaci ne da nake buƙatar ki a kusa da ni. Lokaci mara daɗi. Kamar yadda muka zauna a lokaci mai daɗi tare da ni da ke.
Kin ga, ni fa kyamar gurin nan nake, don haka ki yi ki gaya masa abin da ya kama mu bar wajen nan.
Abbas, ka yi haƙuri. Don a daidai wannan lokacin ba zan iya rayuwa da kai ba. Don Allah ka taimaka kawai ka sauwaƙe min in yi tafiya na.
Aliya, ba sai kin bani haƙuri ba. Kamar yadda kika amince da ni farkon haɗuwar mu da ke. Kika yadda za ki zauna da ni da daɗi da ba daɗi. A yanzu ma ba zan matsa miki ba. Idan har kika zaɓi cewa rabuwa mu da ke shine abin da zuciyarki ta fi so, zan sake ki. Aliya, na sake ki. Amma ina so ki sa a ranki cewa idan duniya ta samu labarin soyayyar mu, wallahi duk duniya babu wanda zai yarda cewa akwai wata soyayya a doron duniya ne.
Amin can babu shi.
Aliya, kuma ina so bai kamata ki haɗa rayuwa da wannan mara mutuncin 'yar uwar taki ba.
Kai?
Ni dama tun lokacin da na ga ta manne miki, wallahi na tabbata wata rana sai ta lalata miki rayuwa.
Ni ce mara mutuncin?
Kina da mutuncin ne? Kina da mutuncin ne?
Dakata, Abbas. Ka daina zagar min yar uwa kana ce mata bata da mutunci. Bata da wani alaka da sakin da kai min, ni ce nan na yi ra'ayin kaina.
Allah sarki, Aliya. Yau a karo na farko kin mun ƙarya. Na tabbata wannan ba Aliya ta bace. Wannan ba Aliya da na zauna da ita a matsayin matata bace. Ina so na gaya miki wani abu. Wallahi, wallahi duk daren daɗewa wata rana za ki nadama abin da kika yi a gare ni.
Kai da Allah, wannan tatsuniya ta isa haka.
To mu tafi da Allah.
Ke ce ni a soyayya, yanda kike ina nan.
Ni gani nake kamar baran ƙara samun wani namiji ya so ni kwatankwacin yadda Abbas yake yi ba.
Ke da Allah ta. So kuma. Wa yake wani so yanzu? Ai yanzu kawai mace tafi ƙarfin komai in gaya miki ya zama na kina da kuɗinki a hannunki, Hajiya, to shine zaki ga namiji yana binki, amma ba wani magana so ba. Wa yake wani so yanzu?
Ni dai Allah ya saka wata rana in yi nadama don Abbas haka ya faɗa.
Nadama? A in dai zaki bi kan turba abin da na ɗora ki, na tabbata ba za ki taɓa yin nadama ko da na sani ba. In dai ina tare da ke, in dai na baki shawara kin karɓa, to ba za ki taɓa yin nadama ko da na sani ba. Ke dai kawai ki bi abin da na ɗora ki akai shine magana. Kawai.
Wannan matsalar da yake fuskanta, na riga na yi ƙoƙari na ga wanda ya kamata a ce za a gani. Kuma in Allah ya yarda ina ganin matsalar ta wuce. Domin kamfanin sun yarda cewa zai ci gaba da yin aiki, su riƙa biyan, ya dinga biyan sa akai-akai har ya gama biyan abin da suke bin shi.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Ai barin ga mana abu da sa'a bai wallahi yayi sa'a, yayi sa'a, suna jin daɗin aikinsa, sun ce gaskiya yana ƙoƙari wajen aiki. Abin da yasa kenan. Sannan kuma kaga su umma da ƴan uwa gaba ɗaya dole sai an gane cewa bai kamata a dinga ɗora mai nauyin da ya fi ƙarfin sa ba.
Ai ba ma sai an faɗa masa ba, da kansa zai gyara. Mu ma kuma a matsayin mu na yan uwansa dole za mu rage, ba za mu dinga ɗora masa nauyin da ya fi ƙarfin samunsa ba gaskiya.
Shine. Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Alhamdulillah, sai mu ƙara yi wa Allah godiya. Abbas, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya da ya kuɓutar da kai daga cikin wannan halin. Saboda haka wannan ya zama ishara a gare ka. Ka gane ko? Nan gaba sai ka kiyaye, ka san irin mutanen da za ka hulɗar rayuwarka da su.
To yanzu Hajiya ba gashi ba, yarinyar da yake nuna ya fi santa, ya fifita ta akan kowa, ita ta fara watsa masa ƙasa ido.
Ai ka ƙyale ta kawai. Ai duniya ce. Ta fi ga ruwa jima. Ta je duk abin da ta yi kanta ta yi wa, sai ta saurari abin da zai biyo bayan ta a gaba.
To gaskiya Hajiya ya kamata ya ƙara samun sabuwar abokiyar zama, saboda ba zai yiwu ya zauna haka ba.
Jazuli kenan, kai yaro ne, Kuma kai baka san me na gani ba, ko kuma in ce baka ji me na ji ba. Aure zan yi aure dole, amma gaskiya Umma ba yanzu ba, saboda ni wallahi gaba ɗaya matan ma fa tsoron su nake ji. Dan sai din gani ko duk wacce na ɗauko ma za ta dinga min abin da irin abin da Aliya ta yi min. Wallahi tsoron su nake ji, Umma.
Wa ya gaya maka bar na gabas take? Ai ana nuna maka kana a'a. Ana ce maka ga annabi kana rintsa ido. Yanzu ka gane gaskiya ko? To saboda haka aure shine cika da kamala da mutuntaka ta ɗa namiji. Idan ɗa namiji bai aure ba, ko zai haura shekara 30, in ya kai 40 sai dai a ce mai tuzuru. Amma yanzu fa tun da ka yi aure sunanka gwauro, saboda haka ba zai ka ci gaba da zama a matsayin gwauro ba. Dole ne a nemo mai hankali, mai nutsuwa, ba waccan irin waccan da muka yi ta fama da ita ba.
Insha Allah.
Ana baka kana ƙin karɓa. Ka kwantar da hankalinka, ka tsaya tsayawar daka, ka nutsu. Ba kowa ne ya zama duba a zama hali ɗaya ba. Ko cikin ku ɗaya da mutum zaka ga halinsa daban naka daban. Ba zai a ce duk mata halinsu ɗaya ba. Saboda haka masu hankali nutsatsu suna nan a gefe guda a zaune. Yauwa, dole ne a yi aure.
To Hajiya, ai ga yarinyar na ƴan maƙociyar mu. Ai tana son shi.
Kai.
Wace ce?
Yarinyar na Umi.
Alhamdulillah.
Kai, kai.
Yarinya ku mai hankali. Ai baka san wani abu ba. Zama lafiya lau in gaya maka. Saboda tun da aka faɗa na ji abin yayi min. Ai dama wancan tun da aka faɗa bai yi ba, kaga ko da al'amari ya kasance. Yawwa, alhamdulillah. To ya za a yi aje a same ta?
Insha Allah za a yi. Amma Umma, kin san addu'a ki ta yi tasiri fa. Allah da ba da haka ba da sun garkame ni.
Allah ya kiyaye gaba.
Amin, amin.
Hajiya, nawa gwangwanin gyaɗa?
Wannan 50, wannan 20, wannan kuma kullum 20 20 ne. Wanne kake so?
Kowanne ma, amma ni da mai gyaɗan nake son haɗa ka siya.
Ban gane hadda mai gyaɗa ba, me kake nufi?
Ban gane wa kika ne, ke ba wayayya ba ce?
Kaga malam, idan za ka sayi gyaɗa ka saya, in ba za ka saya ba kuma ka ban waje.
Amma ina ganin ki wayayya kuma ki ce wani san in ba ki gaskiya ni ban san gyaɗan ba, zan je
Ke ce ni a soyayya, yanda kike ina nan, alkawarin ki shi na riƙe, zo ki riƙe a soyayya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abbas, dama kana nan ba a kai ka prison ba?
Ina nan Aliya, ba a kai ni prison ba. Kuma zancen da nake miki yanzu na koma aiki na a matsayina da nake a ofis ɗina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ai motar ka ce.
Dama ya kalli ne ya siya. Da aka yi settling aka dawo da komai daidai ya daman da kayata. Rayuwa ke. A dama na gaya miki za ki da na san abin da kika aikata. Kuma gashi ranar ta zo. Aliya kenan. Ina filayen da kika saya ba tare da sana na sani ba? Ina kuɗaɗen da kika iba kika ɓoye ba tare da na san kin ɓoye su ba? Suna ina?
Anty Maryam ta cuce ni, ta jefa ni cikin sabon rayuwar da ban saba ba. Filaye komai ya ƙare. Abbas, don Allah ka taimaka ka yafe mu. Ƙarshe iyayena ma sai da ta raba ni da su. Abbas, don Allah ka yi haƙuri ka yafe mu.
Kin ga, ni wallahi ba abin da yake damuna. Kuma ni ai taimako na kika yi. Saboda da baki min abin da kika min ba, da ba zan gane halin dan adam ba. Da baki min abin da kika min ba, da ba zan zauna da tunanina da hankalina na yi tunanin cewa dan adam zai iya canjawa ba. Kuma ba zan koyi darasin da na koya a tattare da abin da kika aikata min ba. Tabbas na ji tausayin ki a halin da na ganki kina sai da gyaɗa a rana a titi. Aliya, ke ce kike sai da gyaɗa a rana a titi. Wala na ji tausayin ki. Amma abu ɗaya ne zai sa ba zan iya mai da ke gidana ba a matsayin matata. Wallahi na san iyayena da ƴan uwana ba za su taɓa yadda na mai da ke ba. Abin da nake so da ke dai kawai sai dai ki haƙuri. Idan kika ga idan kina da buƙatar wani taimako a gurina ko yaushe ne is free. Za ki iya zuwa, ban fito da kuɗi a nuna ba, amma ga wannan. Ki ɗan siya wani abu. Allah ya kyauta.